Akwai ranar da ina gaya maka an ka tadda gari gari, ƙauye ƙauye 68, kuma matan nan aka tayar a wannan lokaci. Kuma ina so ka sani da cewa har mun kai wani yanayi da wallahi za a zo a ƙwanƙwasa gidanka, idan kana da budurwa a ce ka ara budurwar maɗiyarka. Idan ka je ka ara 'yarka, bayan sati 2 za a dawo ma da ita, kuma za su dawo da rago tare da ita, kuma su ɗauki matarka su ce ka ba da matarka in sun san matarka mai dubuwa ce. So masifa ta yi masifa. Za a je gidajen mutane, kakkashe su, a yi zina da matansu, a kwashe su budurwai, 'yan yara budurwai ƙanana, haka za a kwasar su a tafi ana fasikanci da su, kuma a tilasta uwayen su kalli fasikancin da ake da su, su kalli fasikancin da ake da su. Bayan an yi wannan, akwai wata wadda an ka ɗauka shiyan mu, an ka ɗauke ta, ma'ana shiya shine unguwanmu. Wallahi aka ɗauke ta aka tafi da ita, sun tafi mutum 21 ya raping ɗinta, kuma an ka tilasta mijinta yana tsaye yana kallon abin da yake faruwa. Daga ƙarshe ta ce don Allah su kashe ta ya fi zama mata alheri, kuma suka sa mata bindiga ga baki suka halbe ta. So mun kai wannan matsayi. Ni nan yayana sai da aka ɗauki aka zo gidan shi aka ce ya ba da aron ɗiyar shi, kuma ya ɗiyar da ta ji labarin su ne, da ta ji alama su ne, ta tsallake katanga ta bi ta baya. Bayan ta bi ta baya ta gudo ta tafi inda za ta tsira. Wallahi suka shiga ba su samu yar ba, suka nemi yar ba su samu ba, suka kaɗa matan shi su uku sun ka tafi da su, sai da sun kai wata guda sannan an ka dawo mai da matan. Ƙarshen ta ɗaya daga cikinsu ta mutu, amma biyu ɗin suna nan suna ta jinya, ba kuma asibiti akwai ba, ba kuɗin jinya akwai ba. Muna nan muna taimaka musu, suna ta jinya har yanzu yau kusan shekara 3 ba su dawo da lafiya ba. To abubuwa sun kai kamari. Ko kuma a je gidanka a ce duk dukiyarka ka kwashe ke ta, bayan ka kwashe dukiyarka ka je ka kai masu, kai za ka je ka kai musu fa, in ba su za su ɗauka ba, kai ne za ka gargada dukiyar nan ka je ka kai masu. In baka kai masu ba za su kashe ka, su sa makwabtanka su gargada ta. Kuma gida gida suka zuwa, sannan da rana ka ta suka tahiya ko kuma da marice, haka za ka ganin su suna yawon su cikin ƙauyukan nan. Su ƙauyawan nan ba abun da za su yi, ya zama dole gare su su anshe su, domin in ba su anshe su ba za su kashe su. So ya zama dole ga su nan gindin itace suna bacci suna hutawa, lokacin sallah yayi su ɗebi ruwa su yi arwala su yi sallah, su sha giya gaban su, su yi fasikanci gaban su. Ya kai ma dokta ba a ma fasikanci da mace cikin ɗaki, waje ake fasikanci da ita, kuma duk wanda ya ce zai kauce huska ta yi, wallahi tallahi suna kashe shi. To masifa ta kai masifa. Akwai wani gari da ake ce ma Ajiyawa. A Ajiyawa ɗin nan ƙauye ne, daga Shinkafi zuwa Ajiyawa ba nisa. Haka mu aka tashi, mutum ya tashi ya tafi wajen roron wake, ya rora wake, kawai Fulanin nan suka zo suka ce suna son da waken da ya rora da duk abin da ya haɗa da harawar ya haɗa ya kai musu. Ya ce shi ba zai kai musu ba. Wallahi nan take suka sare mishi hannu. Bayan sun sare mishi hannu kuma suka bashi hannun, sun ka ce ya tsoce jinin da bakin shi. Bayan ya gama tsoce jinin, sannan ya tsoce jinin ya tanɗe sai da ba komi ga hannun nan sai farin kashi. Sannan kuma sun ka sa bindiga sun ka cikin kunne ne sun ka azame bindiga sun ka tarwatsa mai kai. To akwai su da yawa. Sannan sai suka ce kuma zari'a su za su bi yan uwan shi su yi haka nan saboda su masu taurin kai ne, ba su ladabi ga doka. Sannan ka sani da cewa yanzu ga lokacin nan ina tabbatar maka da cewa wallahi shari'a bandit suke shari'a. To har yanzu bandit suke shari'a. Mu dai a Shinkafi mun samu sauƙi, amma har yanzu cikin Zamfara, ƙauyukan Zamfara da local gamman na Zamfara, bandit su suke shari'a. Idan matarka ka samu matsala da ita,
gwamnati.
Su ne gwamnati. Domin in ka samu matsala da matarka ba za ta kai ka ga alkali ba, ba za ta kai ka ga sarkin gari ba, ba ta kai ka ga magajin gari. Inda matarka za ta kai ka, in ta yi hushi da yawa, za ta kai ka ga bandit, ko ta kai ka ga irin su ɗan ƙarami, ko ta kai ka ga irin su Turji. Su ne za su zo su tambaye ka me yasa kai ma matarka haka nan. In baka iya kare kanka ba, za su yi maka bulala 100.
Wasu bulala 200, kuma a ce ka biya miliyan 2 ko miliyan 3. In baka biya ba kuma a kira ka gaban matan na a kashe ka. To irin wa'annan haka suke hukuncin su.
In kuma kai fushi ka sake ta bayan ta yi haka ba, me zai faru?
Ba a kaiwa ga 'yan sanda. In kai ai dama ba ka tafiya da ita, ita da ta zo ta kai ƙarat, ko da ka ba ta kuɗi, ka biya kuɗi, ka biya tara, ai ba ka tahiya da ita. In dai sun ga tana yi masu, sai ta yi sati 2 gare su, ka'ida ne. Ita kanta ta sani.
Wai ina nufin Koma suka ce sun dama da ita, kai kuma ka je ka ce to na sake ki tunda kika mun haka.
A ba saki, dole ka riƙe ta, domin in ka ce ka sake ta, hukuncin tsanani zai bayan an kashe ka, za a bi yan uwanka, dangin ku, a ce kai ba kangararre ne kai, don haka zari'a kuma kangararru ne, za a bi su sai an tsince su ɗaya bayan ɗaya an kakashe su. Sannan yanzu ma sun canza wata al'ada da suka yi, yanzu yankan rago suka yi. Da ne suke sa bindiga, amma yanzu za su kwantar da kai, su take ka, su yanke ka, su yi maka yankan rago, ko su yanka ta baya ko su yanka ta gaba, sai sun cire jannai, wannan abun da ke sa ana bin nan yake motsin nan, sai sun cire shi gaba ɗaya, sannan su barka, su ɗauko ka su aje ka. Da suna aji gawa can a gullai su ci, amma yanzu in ka biya za a baka gawarka, don ko gawa sai an biya. Kuma ko gawa an ka ɗauko za a taya a ruhe ta, tarewa suke yi. Mun shiga ukubar da ba mu na farko dai, duk wanda a Shinkafi ga wannan lokaci bai kwana, kuma kwana rabi da rabi cikin daji. Akwai lokacin da, barista, ake ɗaukan yara ƙanana a sa su saman itace, a ɗaure su da igiya saboda kada su yi kwana su haɗo, a ɗaure su bisa da igiya.
Kada bacci ya ɗauke su su faɗo, A ɗaure su igiya su kwana
Kada eh, kada bacci ya ɗauke su su faɗo. Wallahi ɗaure su aka yi kan bisa itace, a ɗaure su da igiya, a raje su, haka za su kwanta. In sun ya te a sako su, a ɗaure, a kwancike su, a dawo da su ƙasa. To haka ake abun. Zaka ga da yamma ƙarfe 4 zaka ga mutane kamar 'yan gudun hijira suna barin ƙauyukan su gaba ɗaya, suna dawowa cikin headquarter da ƙafa. Kuma gobe da sahe zuwa ƙarfe 9 zuwa 10 kuma su taka su tafi su koma wajajensu domin su nemi abin da sun ci, su yi dakan hura, su yi abin da ya kamata su yi. Ko yanzu ko dakan hura ba a bari a sauran lokuta, a sauran local government. Mu yanzu mun samu sauƙi, sauƙin da muka samu.
Mu je samun sauƙi da wai waɗannan abubuwan da kake cewa sun faru, ka gani dai ina bibiyar wannan abin sosai, amma akwai abubuwan da ka faɗa da wato hankali ma sai ya kasa ɗauka, ba dan an riga Da aka shiga ciki.
Kwarai da gaske.
A ina ne, a waɗanne gurare ne, a waɗanne garuruwa ne waɗannan abubuwan da suka faru?
Wa'annan abubuwa, kaga akwai wani gari da ake ce ma Kwari, cikin Shinkafi Local Government ne. Akwai garin da ake ce ma Kuriya, cikin Shinkafi Local Government ne. Akwai garin da ake ce ma Kursasa, cikin Shinkafi Local Government ne. Akwai garin da ake ce ma Kafin Mazuga, cikin Shinkafi Local Government ne. Akwai Bula, cikin Shinkafi Local Government ne.
Labarin nan da ka bamu, abubuwan nan da ka faɗa, duk a cikin ƙaramar hukumar Shinkafi suka faru a cikin?
Wallahi duk a da duk a cikin ƙaramar hukumar Shinkafi suke faruwa. Sannan kuma wai ba ma faruwa ba, an san suna faruwa. Ai ba wai ba a sani ba, an san suna faruwa. Ille su ƙauyawan nan ba su da wanda za su dole su tsaya su yi, su zama submissive, su sadaukar da rayuwarsu, su zauna tare da mutanen nan kuma su yi abin da suke so. Yanzu ne dan fashi zai zo gidanka ya ce ba ni matarka, zan huta nan, sai bayan la'asar zan tafi gida. Sai ka ce to ranka ya daɗe. Sai ce cikin matanka kawo su.
Ba za ka iya gaya wa jami'an tsaro ba su ɗau mataki?
In kana da mata uku. Ai jami'an tsaro ba su iya zuwa wannan wuri. Ai babu ɗan sanda da ka iya zuwa wannan wuri ko soja. Wuri ne cikin local government ne, kuma cikin daji ne. Yanzu ita Kware, Kuriya, ai ba mai iya zuwa wurin nan. Kware da Kuriya ba mai iya shiga wurin. To in ka ga inda sauƙi yake, sai dai in na'am.
Na ji kana magana cewa idan mutum ya yi wani abu da matarsa, tana iya zuwa ta kai ƙara gurin waɗannan mutanen. Wannan yana nufin kenan idan da za a mutanen gari duk sun san inda suke, sun san da wane da wane da wane 'yan fashin daji ne. Ba sa iya zuwa Cewa ga inda za a same su, su ba da sirrin inda za a same.
Ko ni ma na san inda suke.